A san duniya. Jaishil usra, yanzu ana cikin tsananin dama an kira usra din tsanani ne, to ana ciki, ga masu addini nan suna wahala. Kuma wallahi bari ku ji ko, wallahi sai kun biya hankali wurin kiyaye haƙƙin masu addini a wannan zamanin. In ba ka ba, al'umman nan ba su wasa ba, sai Allah ya tuhume su. Da an yi mutuwa, wurin wa kuke tafiya, honorable? Mutuwa, ku ban amsa, gidan wa ake zuwa, honorable? Gidan gwamnati? Gidan mai? Kasuwa? Ina ake zuwa? Gidan malami. Shine wannan wahalallan. In an mutu kowa darewa yake, shi kaɗai ake sa a gaba. In za a ɗaura aure, wa ake sa ya ɗaura? Akan ji a samu wani wanda ke sa wando rabin abin nan ya zo? In mutum na neman aure a gidan mutunci, sai ga ana laɓewa da wa? Da mai mutunci, da mai mutunci. Algafta malam, da Allah aure ne za a je magana, ka taimake mu a bamu lokaci don Allah, don san annabi, ina cikin ɗalibanka na Facebook. A'a, ko na masallaci ne ni, ba dole bincike kai waye ba, ko gane ba? To ba daidai ba ne. So amma waɗannan malaman, wani zaka ga wallahi mahaifiyarsa ma ɗalibansa ce, mahaifiyarsa ma malamin da ya koyar da ita. Kun ga dattawan malaman nan da suke cikin unguwanninku, ku ji tsoron Allah a kansu. Suna nan da yawansu yanzu duk jininsu ya hau, cutar tsufa ya kama su, hawan jini, diabetes galibinsu. Abincin da za su ci mai gina jiki ba su da shi. Kuma haka za a ɗauki 'ya'yanku a mota, baɗa musu ƙura a wuce. Sai da yahon ala gafata malam. A wannan ba ɗan albarka ba ne. Duk ɗan albarka ba zai walakanta malamin shi ba, wallahi al'azim, wallahi al'azim. Kai, barin gaya muku, ni a fahimta ta yana daga cikin abin da ya sa ilimi bai albarka a yau, walakanta malamai da masu da'awa. Eh mana, su ne warasatul anbiya, su ne magada annaba. Ko annabi ya dawo duniya, in dai irin wannan al'umman ya tara, sai sun walakanta shi. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mutum zai cire miliyan 700 ya sai gida, gidan da ma ko ganinsa bai yi ba, kuma gidan nan shekaransa 3 har yau bai ma zo ya kalli gidan ba, bai cika ajandansa. Miliyan 700, to nawa ya mallaka a duniya? Me ya shagaltar da shi da har wannan ba kuɗi ba ne a wurin shi? Amma ka cire miliyan 5, ya kamata in Allah baka dukiya ka kalli wasu mutane waɗanda ka san suna da ƙoƙarin yin addini, suna da ƙoƙarin yin addini, ka fitar wannan karatu yake buƙata, ka kai lissafin school fees ɗinsa, ka ba sa scholarship har da extra. In miliyan 3 zai gama mishi, ka ba shi miliyan 7, ka sallame shi, ka je makarantar ka biya, kuma ka saya mai mashin ko mota ko kaza, ka ce mala a ci gaba da karantar da addini, muna bayan ku. Haka sabai suke yi. Kuma na rantse da Allah, da irin wannan ne 'ya'yanka da dukiyanka za su yi albarka. Ita dukiyar da ka tara, ko kaki ko kaso, sai kun rabu. Ko ta tsiya-tsiya ko ta arziki, sai kun rabu. Ko ka tafi ka batta, ko ta tafi ta barka, ko ku haihuwar guzuma, ya kwance uwa kwance, ba ka ba dukiyar. Malami ne Ibrahim Daura, bayan da ba mu yi ba akan zai mana wani program, an matsa mai, an tasa shi gaba. Wani ne ya rasu ya bar biliyoyi biliyoyin kuɗi, su kuma rikici na musifa da tashin hankali. Malam Daurawa ne kada haka da zai iya warware matsalar shi ba. Yana ga ƙarshe tattara ya ba su haƙuri ya gaba abin shi. Kana can kabari malam, ana tafka tsiya a ban ƙasa da dukiyar da ka bari. Saboda haka ma kamfen ne, mu muna ma ustazai kamfen, saboda mu ustazai ne. Ba abin da ya mana sutura a duniya da lahira kamar ustazanci. Mun yi boko, bokon kuma da ƙarya ne ka ce mu ba 'yan boko ba ne. Duk inda aka je duniya ka nuna kwalin boko, ka ce kai dan boko ne, alhamdulillah mun mallake shi, amma da shi da tsinken da takaddan tsire mu ne da bambanci a wurinmu. Wannan ustazancin, wallahi tallahi mu shine arzikinmu. In ma akwai ran da za ta zo mu mu fita daga ustazanci, Allah ka ɗauki rayuwarmu kafin ranar nan, wallahi ba mu buƙatar ta. In dai akwai abin da zai kawo mu daina wannan abin, to ya Allah ka rufa mana asiri, ka ɗauki rayuwarmu kafin mu ga wannan bakin cikin. Ba mu buƙatan shi. Duk ni'imar da za ta zo ta sa mu daina wannan harkan, Allah mun haƙura, ka ba mu haƙuri a madadinta, ka ba mu haƙuri mu lallaɓa a madadinta. Wallahi mutane za su yi mamaki. Mutane na wulaƙanta masu addini, kar ku shiga cikinsu, ku mutunta su, ku girmama su. To ai malaman haka suna ta saɓani, sahabbai ma sun yi saɓani.
Sahabbai ma sun yi saɓani, akwai wanda ya kai su imani ne? Abu ne na cikin gida, dukkan su kuso su. In dai malamin sunna ne kawai ku kaunaci malamin sunna, in dai malamin sunna ne ku kaunace shi. Saɓani abu ne daban, ya wahala da ku, ya ɗawainiya da ku, wani abu ne daban, wani abu ne daban. Kuma wallahi da a ce mu irin waɗancan ne masu wanke kashi da hannun hagu, ina tabbatar muku, shi yasa kuka ga wasu suke gane gaskiya ba su fita, ba su iya fita, saboda komai an musu, har fansho da garatuti suna da shi. Ina masu dukiyarmu, ina masu wadatanmu? Yaushe ne amfanin dukiya idan Allah bai da kaso a cikinta? Saboda haka kar ku zama irin waɗancan.